ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 11 ga watan 9 watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1445, wanda yau ita ce ranar 21 ga watan 3 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da yake gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, a jiya mun tsaya aya ta 22, haka ne ko? Aya ta 20, za a tashi ta 21, haka ne ko? An yi wannan. To jiya dai mun tsaya aya ta 20, a yau insha Allah za mu tashi aya ta 21, innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi. Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi ba shine zai zama 21 insha Allah.
Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'adhabin alim. Ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan dogon jan hankali da kuma bayani dangane da lallai addini karɓaɓɓe a wurin Allah shine musulunci. Duk wanda ya rungumo wani tsarin da ba musulunci ba, ko addini ko tsarin tafiyar da rayuwa, Allah ta'ala ba zai karɓa a wurinsa ba. Kuma kamar yadda muka ji dalilai, manzanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar mana da cewa lallai a filin alkiyama duk wanda ya zo da ya ji labarin manzanmu Annabi Muhammad, ko ba Yahude ko ba Nasare, kuma sannan bai yi imani da annabi ba, to ranar tashin alkiyama zai shiga wuta. Ana ganewa? Wannan bayanin cewa ranar tashin alkiyama zai shiga wuta shi ke gwada maka duk wanda ya tafi lahira babu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah mai kyau, ana ganewa? Mai kyau, wannan mutum zai shiga wuta. Me yasa? Domin mun karanta da ku a suratul Baqara, akwai wanda suka ce la ilaha illallah amma ba ta da amfani. Me yasa? Allah ta'ala ya ce wa minan nasi may yaqulu amanna billahi
wa minan nasi man yaqulu قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Wannan aya idan muka kalle ta za mu ga mutane ne suna faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ta'ala ce ba muminai ba ne, bi ma'ana munafukai ne wa'inda suna faɗa ne a baki amma a zuciyarsu babu la ilaha illallah. Muna gane wannan? Irin haka zaka samu ainihin da yawa. Don haka malamai suka kawo nawaqidul islamil ashara, wasu abubuwa guda 10 waɗanda suke warware musulunci. Nawaqidul islamil ashara. Idan mutum ya karanta waɗannan abubuwa to zai gane wasu la ilaha illallah nasu wato ba ta yi masu abin da ake ce rana. Sun faɗi la ilaha illallah amma hasali la ilaha illallah ba ta yi musu rana. To muna roƙon Allah ta'ala da ya tsare mu. To za an koma ɓangaren malamai masu wa'azi. Ana ganewa? Wannan aya tana daga cikin ayoyin da za ta gaya maka a duniya babu wanda yake shiga haɗari irin annabin Allah, sai kuma wanda ya ɗauki irin aikin annabawa. An fahimci wannan? Za ka ga me kuke cewa maximum, mafi ƙololuwan abin da ke iya samunsa shine kisa. Mafi ƙaranci shine ƙi, a ana ƙinsa a zuciya. To kuma shi halin mai wa'azi, to kana zaune wata rana sai ya faɗi laifinsa shi, kaga ko in ya zo naka ba zai bari ba. Kuna gane magana? Mai wa'azi wata ran zai zo kan malamai masu wa'azi, to wata rana ana nan zai zo kan kansa kuma ya faɗi laifin kansa, domin ana faɗin laifi ne domin kowa ya gyara shi. Ana ganewa? Allah ta'ala yake cewa innal ladhina yakfuruna bi ayatin lahi, lalle waɗannan waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, waɗanda suke me kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin, suke kashe annabawa ba tare da wani haƙƙi ba, wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qist minan nasi, kuma suke kashe waɗanda suke umarni da adalci cikin mutane, waɗanda suke umarni da daidai cikin mutane. To waɗanda suka zama halinsu kashe annabawa, halinsu kashe malamai, sai Allah ta'ala ya ce fabashirhum bi azabin alim, kai musu bushara da azaba mai raɗaɗi. Aiki mafi muni, laifi mafi girma shine kisan annabin Allah ko ka kashe mai wa'azi, musamman ka kashe shi ne don jin zafin wa'azi. To wannan ba ƙaramin laifi ba ne. To waɗanda suke irin wannan mummunan aiki, Allah ta'ala ya ce ula'ika allazina habitat a'maluhum, su ne waɗanda ayyukansu suka lalace, ayyukan suka yi suka lalace. Habitat a'maluhum fi duniya, a nan duniya aikinsu ya lalace, a lahira aikinsu ya lalace. Allah ta'ala ya ce wa ma lahum min nasirin, sannan ba su da wanda zai dafa masu, ba su da mataimaki idan alkiyama ta tsaya. Aiki uku suke yi munana, sai Allah ya musu sakamako guda uku munana. Ana ganewa? Suna kafircewa ayoyin Allah. Innal ladzina yakfuruna bi ayatin lahi, wa'anda suke kafircewa ayoyin Allah. Kaga aiki na farko mummuna ko? Na biyu fa, wa yaqtuluna allazina wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqq, suna kashe annabawa ba da haƙƙi ba. Wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nasi, suna kashe waɗanda suke umarni da kyakkyawa a cikin mutane. To sai Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bushara da wata azaba mai raɗaɗi. Kaji ɗaya. Sai Allah ta'ala ce ula'ika allazina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, waɗannan su ne aikinsu, Allah zai ɓata aikinsu a nan duniya, za su je lahira ba su da lada ko ɗaya, za su bar duniya aiki a ɓace, su je lahira ba su da lada ko ɗaya. Sai ce daga ƙarshe wa ma lahum min nasirin, a lahira kuma ba su da mai taimakon su, domin aljaza'u min jinsil amal. Kamar yadda suka samu malaman nan masu wa'azi, Suna cikin rauni, suka yi amfani da ƙarfinsu, aka yi amfani da abin da aka yi amfani da shi, aka kashe malaman nan. A lokacin kashe su babu wanda ya iya taimaka musu, ko ba haka ba? Aka kashe su cikin rauni, to su ma haka za su samu kansu a lahira, ba su da wanda zai taimaka musu, domin aljaza'u min jinsil amal. Mu kaga a Najeriya ai muna da misalai. Ka duba Sheikh Ja'far, waɗanda suke nan sun faɗa yadda aka je kashe Malam Ja'far da manya-manyan jifa-jifai na miliyoyin kuɗi. Manyan jifa-jifai aka yi amfani da Prado-Prado manya-manya guda uku, da bindigu na gaske, da makasa na gaske. Kai malam, wajen kashe Malam Ja'far an kashe kuɗi, an kashe kuɗi. Eh, gani ake da an kashe Malam Ja'far wa'azi ya tsaya, ya tsaya. Yanzu ma ake ƙara har ƙyanƙyaso wasu sabbin Malam Ja'far, ana ta ƙyanƙyaso su. Eh, kuma ga suna ta yaɗuwa, kuma suna isar da saƙon. Haka nan da aka tashi kashe Malam Albani, waɗanda suke kisan nan fa sai su ɗauki shekara 5 suna shiri ko 10, a san da ina da ina malami ke zuwa karatu, yaushe yake fitowa gidansa ya zo sallah asuba, ta ina yake biyowa, menene abincin da ya fi so ya ci, ina yake cin abinci. Haka za su zauna, wanda zai yi wannan aikin a biya shi kawo bayanai, wancan ina shi a biya shi kawo bayanai, duka dai a cimma manufa guda ɗaya, a raba malamin da duniya. Yanzu waɗanda suka kashe Malam Ja'far da waɗanda suka kashe Malam Albani, wallahi azim, wallahi wallahi suna nan cikin baƙin ciki, ba sa cikin farin ciki. Babu wanda zai taɓa waliyin Allah kuma Allah ya bashi da zuciyarsa cikin walwala, babu shi, face Allah ya jefa masa kunci a zuciya. Eh, to kaji malami wa'azi yake yi, kuma wa'azin na akan kowa, kuma aikin malami ne in ya ga abin da ba daidai bai faɗa. Ana ganewa? Ya yi bayani. Yawwa, kana iya sa 'yan jarida su yi shiru, amma ba ka iya sa malami ya shiru. Kana iya sa duk wani ɓangare ya shiru, amma ban da malami. Ta kaga 'yan jarida ma suna mutuwa wajen nemo gaskiya ko don su bayyana wa jama'a. Idan ɗan jarida ya sai da ransa wajen nemo labari, wani labarin ma tsegumi ne, ko ba haka ba, har ya rasa ransa a kai, ina ga kai da kake yada la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To don haka wannan ba sabon abu ba ne. Wannan aya akwai ban tsoro a cikinta sosai. To kaji, Allah ta'ala ya sa mu gama lafiya. Wannan aya malamai suka ce za ta karantar da mu zammul Yahudi ala kufrihim. Allah ta'ala ya zargi Yahudawa akan kafircinsu, wa qatlihimul anbiya, da kisan annabawa da suke yi, wasulaha'a, da salihan bayi masu neman a kawo gyara. Muna ganewa? Salihan bayi masu nema a kawo gyara. Hadhihi al-aya, wannan aya da ka gani, zammun min Allah ta'ala li ahli al-kitabi bimartakabuhu min al-ma'athimi wal maharimi. Allah yana zargin Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara, saboda abin da suka aikata na mummunan aiki na al-ma'athim, zunubai, al-maharim, ayyuka na haramun iri-iri. Ta wace hanya? Fi takzibihim ayatillah, yadda suke ƙaryata ayoyin Allah, su ƙememe ana karanta musu ayoyin Allah suna yin watsi da su, suna ƙin karɓa, suna turewa. Wannan kuma ba sabon abu ba ne, ƙadiman wa hadisan, tun da haka abin yake, a yanzu ma haka abin yake. Allati ballagathum iyaha rusul, ayoyin da annabawa suka zo musu da su a matsayin saƙo daga Allah, istikbaran alaihim wa inadan lahum wa ta'azuman alal haqq. Abubuwa ne kama haka, suna ƙin karɓan kiran manzanni saboda yi musu girman kai, suna ganin manzan ba kowa ba ne. A wani lokaci Allah ta'ala zai aiko manzo a cikin mutanen da suke ce gama gari, ordinary, wanda suke ganin ba wani mai kuɗi ba ne, Ana ganewa? Eh. Shi yasa zaka ji suna cewa annabi inna lanaraka fina da'ifa. Muna ganin ka mai rauni. Annabi Shu'aibu ce mai suka yi asalawatuka.
أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا.
Sukan dubi annabi su ce mishi sallarka, wannan ‘yar ibada taka, hatta kai kana mana tsaurin ido, kana cewa mu bar allolinmu. Haka suke yi. Ka idan ka tike zuwa ga manzanmu annabi Muhammad, duk wani abin da kafirai suka nuna annabi da shi, to suna nuna shi ne a matsayin wanda suke mai kallon ba kowa ba. Shi yasa su Abu Jahal, irin su Uqbatu bin Abi Mu'aytin, irin su Alwalidu dan Mugira da manya-manyan gingima gingiman kafirai, sunan da suke kiran annabi da shi Yatimu Abi Talib, Yatimu Abi Talib, wannan dan maraya, dan marayan yaron nan na gidan Abu Talib, haka suke kiran annabi, saboda ganinsa suke yi ba kowa ba. Abin da yake ba su mamaki ma, tambaya suka yi suka ce a ulqiya alaihi dhikru min bainina.
أألقي عليه الذكر من بيننا بل هو كذاب عشر.
Eh. Suka ce wannan yanzu wannan a ce shi Allah zai ba annabta ga mu, in ma saƙon Allah yake so a isar to mu ai ga mu, amma wannan kaga in ka ji ana wannan menene ma'ana wanda ba kowa ba. A ulqiya alaihi zikiru min bainina, yanzu shi za a ba ambato, shi za a ba Qur'ani a tsakaninmu nan, ga wani, ga Abu Jahal, ga wani, ga Abu Sufyan, ga manya, amma sai wannan kai ƙarya yake yi. Annabi suke faɗa haka, Annabi Muhammad. Shi yasa suka ce da ana so mu yadda da Qur'ani, laula nuzila hadha alquran.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Sai Allah ta'ala ce
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Eh.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Eh. Tambaya suke yi ce laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Idan da Allah so yake a yadda, ai sai ya sauke Qur'anin nan ya duba ɗaya daga cikin manyan garuruwan nan guda biyu, ko dai Makka ko Da'ifa, su ne manyan alƙariyu a nan. Sai a duba wani babban mutum a garin sai a bashi, sai mu yadda, shi ne tsaranmu. Amma wannan haka suke nuna annabi, suna izgili. Sai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbika, to tambaya man su, su ne suke raban rahamar Ubangijinka? Idan Allah ya nufi wani da rahama, su yake ba su raba dama? Sai Allah ya ce gaba ɗaya duniya nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Allah ya ce ai mu muke raba wa mutane abin rayuwa a cikin wannan rayuwar duniya. Allah ya ce mun ɗaukaka wasu da daraja akan wasu. Me yasa? Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, saboda wani ya riki wani a matsayin ɗan aiki, lebura. Kwarai kuwa malam. To wani da ya ce yana neman mai digiri, direba mai digiri, ɗan kasuwa da ya gawurta ya ce a nemo mai digiri wanda zai mai direba, ya zo ya faɗa abin da za a biya shi. Ko ba haka ba? Ai kaga wannan Allah ya bashi yan kwabbai ko ya bala mai digiri ai babba ne. To amma shi kuma shi yake nema mai direba. Mutum nawa yana da jirgin sama, wani ma bai yi sakandiri ba, ko ya yi sakandirin bai wuce, yana da jirage. Ana ganewa? Domin abu ne Allah ke ba da shi, ba karatun kaɗai ba, amma karatu sababi ne, domin sana'a ce, ba ko annabin da bai da sana'a. Jama'a muna fahimta? Amma Allah ya ce mu muke rabo. Idan da cancanta ne dan digiri, wani yana da digiri uku bai da aiki, yana da shi an bai da aiki, wani kuma ya yi digirin ya samu babban aiki, wani ya samu ƙaramin aiki. Za ka ga wani classmate ɗinka ne, amma ka san ba tafiya kuɗai ba, Saboda ya samu wurin aiki mai kyau fiye da naka. Saboda nasibi ne a wurin Allah, yadda Allah ya so haka yake rabon arziki tsakanin bayi. Wani gida Allah ya sa duk suna da abin hannu, wani gida Allah ya sa mutum ɗaya ne mai abin hannun, shi kaɗai Allah ya tada. Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu muke rabon, inji Allah. Sannan mun daga darajar wasu akan wasu domin wasu su ma wasu me leburanci. Eh, wani zo ka gina mun gida. Idan da Allah ya kowa mai arziki, to wa zai ma wani gini? Eh, wa zai ma wani leburanci? To amma sai Allah ya yi wasu mai injiniya zai ci ƙarƙashin wani, wannan shine injiniya, wannan shine iron bender, wannan shine kowa a matsayin dai gaba ɗaya a matsayin leburori ake, tun daga injiniya har ƙarshe leburori ne na mai wannan ginin, ko ba haka ba? Suna masa leburanci ne, kuma leburanci ba aibu ba ne. Yanzu da za a ce ma wani lebura sai ɗauka ka zage shi. Leburanci aiki ne, ne kalma ce ta turanci ko ba shine lebo ba? Lebo ai shine leburancin ko ba zagi ba ne, kwadago kenan. Kwadago, kwadago da Hausa kenan ko? Idan aka ce dan kwadago, yaya? Ba zagi ba ne, kalma ce ake faɗa ma cewa mai aiki kaza. Kama a siffanta mutum a ce dogo, ba zagi ciki, ko gajere, duk ba zagi ba ne. Ko a jingina ka da sana'a ko a jingina ka da halitta, wannan ba zagi ne ba. Hakan yi ne don a gane mutum. Ko a ce ma'aikaci, ai kana aikin ne, shi yasa aka ce maka me? Ko a ce ɗan kasuwa, ko duka wannan ana yi. To Allah ta'ala ya ɗora mu kan daidai. To dai wannan a wannan aya idan mun kalla za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana abubuwan da suka janyo wa kafirai ɗaukar wannan mummunan mataki: girman kai, taurin kai, jiji da kai akan gaskiya, wastikfafan an ittiba'ihi, da kuma reni a ƙin bin annabi. Sun rena akan a ce su ke bin annabi. Wa ma'a hadha qatalu man qatalu minan nabiyina. Duk da irin wannan mummunan halin nasu na girman kai da faɗin rai da nuna isa, suka kashe wanda suka kashe na annabawa. Hina ballaguhum anillahi shari'atahu bi ghairi sababin, don kawai annabawan sun isar musu da shari'ar Allah. Laifin annabawan shine isar musu da saƙon Allah. Yahudu sun kashe annabawa da yawa, Nasara sun kashe annabawa da yawa. Menene laifin annabawan? Isar masu da saƙo, sun isar musu da saƙon da ya ɓata musu rai. Wala jarimatan minhum, babu wani aiki da suka yi musu na saɓawa. Annabawan ba su da laifi, ba dalili, babu laifi, haka nan suka kashe su. Illa likaunihim da'uhum ko da'auhum ila alhaqi, sun kira su ainihin zuwa ga gaskiya. Allah ta'ala ya ce wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qist minan nasi. Yahudawan ko al'ummomi suna kashe waɗanda suke umartan su da wato adalci, waɗanda suke umartar su da aikata daidai a cikin mutane. Wa hadha huwa ghayatut takabbur, wannan shine kololuwa wurin girman kai. Mutum ya ji cewa don yana wani, idan an faɗi gaskiya a kansa to za mu ga bayan wani. Ana ganewa? Wai wani yana wa'azi akan siyan kayan sata. Siyan kayan sata haramun ne. Mai siyan kayan sata ya fi muni akan mai satar ma. Ana ganewa? To wannan wa'azin yake shi malamin. Sai ya misali ya ce kamar waɗanda ake sato tukanen mutane da ƙarafan mutane suna zaune a wuri a zo a kawo su saya. Wasu na yawo suna ɗauko wa mutane kaya, kai kuma kana zaune ka san kayan nan ɗaukowa suka yi, da sun kawo sai ka saya. Wannan abin da kake abubuwa ne masu muni. Daga ciki, bayan dai kai ɓarawo ne babba, sannan kuma kai ne baban ɓarayi, sannan kuma kana yaɗa ɓanna a bayan ƙasa, kana taimakawa ɓanna. Ya kawo irin wannan illoli na irin wannan sana'a ya faɗa. Sai wani daga cikin masu irin wannan sana'ar na masu siyan kayan bola, kayan kaza, sai ya yi zaton cewa da shi ake. To dama wa'azi ai da kai ake, da ko ba haka ba? To don Allah da wa ake? Da aljanu ake? Da kai ake. To sai ransa ya ɓaci, sai ya ɗebo waɗannan yara masu wannan ayyukan da wuƙaƙe, da sai aka tafi neman wannan malamin za a kashe shi. An zo neman malam za a kashe shi.
Waɗannan masu yaɗa barna a bayan ƙasa, gwamnati ta sa masu ido har ya kai suna iya ganin ya dace su kashe wani don ya yi wa'azin da ya shafe su. Inda ko wa'azinsa shugaban ƙasa ya zaga da sun ji daɗi sun tafa, a ce ai ya zagi shugaban ƙasa, ya ce mar ɗan wuta. Ko kuna ganewa? Da kai da shugaban ƙasa wa ya fi wani? Kai kana zaune a bola aka taɓo shugaban ƙasa bare kai kana zaune a bola. Shugaban ƙasa fa an taɓo shi, an faɗa abin da yake ba daidai ba. Gwamna an taɓo shi, an faɗa abin da yake gwamnoni ba daidai ba. Sanatoci an faɗa abin da suke ba daidai ba. Mutanen gari ma ai dole a gaya musu. Koko sai a faɗi shugaban ƙasa, a faɗi gwamnoni, a faɗi sanatoci, kai a ƙyale ka. Dan dai kawai kana zaune a bola kai ga ɗan ta'adda. Haka zai yiwu? To kaga irin wannan akwai sakaci na hukuma. Wani ba ya da iko ya ce in kaga bai maka daidai ba sai ya kai shi kotu. Ka ce yayi wa'azi da ni, sai ka kawo inda ya kira sunanka cewa aka mai zaune yana sayan kayan bola. A addinin mu haka din haramun ne. Jama'a muna ganewa? Wannan fa shine abin da ya faru da wata DPO da aka taba kawo ta unguwar mu mace. Aka ce akwai wani wurin da ba a shiga, wurin masu bola da irin wannan harka. Za ku ga kila an yi abin na a cikin BBC, an yi fira da ita. Ta ce a'a, ba inda za a ce hukuma ba su iya bincikawa in buƙata ya taso. Wata rana ko ta gwada ta ɗaiɗaikun 'yan sanda ta je wajen waɗannan mutane. To ƙarshe dai dawowa suka yi daban-daban, su 'yan sandan kowa daban-daban ya dawo. To da yake mace ce jajirtatta, sai ta ga aikin babba ne, sai ta nemi taimako daga Maitama, daga wurare, aka ƙara mata yawan 'yan sanda. Rana ɗaya sai suka dirama wannan wurin, suka kama na kamawa. Magana wuƙa da wannan duk ba a magana, ƙananan makamai, bindigu an samu da miyagun makamai a wajen waɗannan yara. Ana ganewa? Gwamnati za ta yi sakaci sai abu ya girma, ko ba haka ba? Farko ba za a ɗau mataki ba, sai abu ya girma, ana kallon shi yana girma, ana kallon shi yana girma, sai ya girma. To wannan abun haka aka yi, kuma yanzu ba ta nan a wurin, kuma abun ya ci gaba. Dan ba a daidai na ba, ba a daina ba. Eh, idan ka je wajen masu wannan harkar sai da kayan bola ƙarafa, to ina mai tabbatar maka ko me ka gani naka, in dai ka ce an sato min abu kaza, to ya ɓace kenan, ko da gashi kana gani baka isa ka ɗauka ba, in dai ka kawo kalmar sata. Shugaban nasu zai ce ka tafi nan ba ɓarawo, saboda ka ce an yi sata. Amma da za ka zo ka gaida shi ka ce oga, wanda yake zaune a bola fa shine oga, da Allah na biyo wani kaya ne da yaranka suka tsuntuwa. Na biyo wani kaya da yaranka suka yi tsuntuwa, sai ce duba a nan in ka gan shi, kana ganin kayanka sai ce to ba da kaza ka ɗauka kawai, je ka ba komi, ai yara ne, je ka ba komi, nema abinci suke. Eh, kuma mun kai haka, musulmai ne nan gaba ɗaya ba arne ciki, mai ɗauka musulmi, mai kaya musulmi, ko ba haka ba? Har kuma kana tambaya daga ina fitina ta shigo mana, to kaga ɗaya daga cikin ƙofofi, ko ba haka ba? Wani fa daga yana gyaran mota an sauke injin, an yanke yanayin tsarin injin, duk an yanke shi ana gyara, ina ya je ya dawo? To yaro kawai sai ya zo wuce da buhunsa, sai ya ɗauki buhun ya zuba akan kayan, akan injin ɗin, ya ɗauka ya saba a baya, ya goya, yana mai na zuba, ya game mashin ya ce kai ɗauke ni wuri kaza, ya ɗauke shi suka tafi. Ya zo ya duba, aka ce mishi ai mai baban bola ya ɗauka ya tafi. Zai hau mashin wanda ce dakata, in ka je ka ce kayan da yaranka suka tsunto, amma kar ka ce sata. To yana zuwa ko ya ce kayan da yaranka suka tsunto yanzu ba daɗewa nawa ne. Ce to duba in ka gani, ce to ba suka za ka ɗauka. Wannan ba wasu bandit ba ne da rana tsaka, ko ba aka ba? Fashi da makami ne wannan da rana tsaka. Wannan fa da tsakiyar rana ake yi. Kuma idan da za ku je wajen 'yan sanda sai ya kada kai, saboda yana kai wa 'yan sanda return, yana ba su wani abu. Malam cin hanci, Babu al'ummar da za ta rungumi cin hanci ta zauna lafiya, sai dai ta mafarki wallahi. Eh, babu al'ummar da za ta rungumi cin hanci, kuma cin hancin nan ko liman ke yi, wato bai yi ne ko ba gane ba, ko liman ke cin hanci, ko waye ka'inan manya kunu, al'umma ba ta runguman cin hanci ta zauna lafiya. Shi yasa Najeriya ba za mu gaji da addu'a ba. Eh, sai dai wasu matsalolin warware wasu da kamar wuya, wai gurguwa da aure a nesa, ko ba haka ba? Eh, to son zuciya, hawa, mun riga mun ginu akan san rai. Haƙƙinka ne, wani abu zai taso a ce kar ka ɗauki doka da hannunka, ba haka 'yan sanda ke faɗi ba? Ka kawo wurin hukuma, kana zuwa kuɗi suke so ka fara basu. Yanzu idan da za ka je da wani kes, kuɗinka da suka shige sun kai miliyan 1, kafin su fita sai ka kashe kusan 200,000 gun 'yan sanda kafin kuɗin su fita. Idan ɗan haya ne kowa ya ƙi tashi a gidanka sai ka kashe kuɗi. Magana ce ta kuɗi, wani ya zo ya liƙa maka wata takardar banza yana ƙarya wai bail is free, ka je ka gani, ƙarya ce. Cin hanci da rashawa dama in bayin Allah suna da kuka ina za su? Ba wurin 'yan sanda ba? To ga abin da za su tarar. Magana ce kawai ta kuɗi. Kuma idan an faɗa su ce an zage su, ba zagin su aka yi ba, ana ganin abin da kuke yi ne a fili. Suna bi suna karɓa wurin masu sai da bumburutu black market, suna bi suna karɓa, kowa aka zo sai ya bada lita 1 na mai sai su sa a motar su. Kana ɗan sanda kana ƙwace, kana ɗan sanda an ɗauke ka aiki ana biyan ka albashi, ka je ka tadda yaro yana sai da ɗan mai a cikin abin nan wanda shi ma victim ne na corruption, ko ba haka ba? Ka gan shi bakin hanya yana sai da engine oil, ka je karɓi mai fetur lita 1 ka dilala, ka je na gaba lita 1 ka zuba. Wai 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 kana sa mai ne idan ka kare shi. Ka don Allah ka ji, wallahi wannan ƙasa malam abun yana mani ciwo ba da yadda na iya ne, saboda ba wanda bai so ƙasar shi ta gyaru, a ce kai ma ƙasar ka ta zama irin ta mutane. To irin wannan miyagun halayen dole a yi wa'azi. Idan mutum ya wa'azi, batun ka ce ba da kai ake ba, da kai ake mana. Eh, idan yau ina wa'azi akan masu tauye mudu, don Allah da wa nake? Da masu tauye mudu. Eh, ko ba haka ba? Ko sai riƙa cewa masu tauye mudu ba da ku nake ba? To da wa kake? Da aljanu? Kaga da ku nake. Idan ina magana kan masu kaza, da su nake. Haka ya kamata a ɗauka. Shi ɗabi'ar wa'azi ana tunatar da kai abin da zai zama halaka in ka yi shi, ba shi ne wa'azi ba? To sai mutum ƙudurcewa bari ya kashe malamin da yake wa'azi. Malam Albani wa ya kashe? Malam Jafar wa ya kashe? Malam Umar ɗan mai shiya wa ya kashe? Duk wani malamin da kaga yana wa'azi, musamman wanda yake iya tsayawa ya faɗi gaskiya akan kowa kuma akan komi, rayuwarsa tana cikin haɗari. In kaga ya kai gobe, to wannan nufin Allah ne, amma rayuwarsa tana cikin mai haɗari. Akwai wanda su in dai wane baya ra'ayina to bari in kau da shi. Kuma karka ce wai malamai kaɗai, a'a, ko da kai ɗan menene, ɗan gwagwarmayar ƙasa ne, in ka damu wani sai ya batar da kai. Ɗan siyasa nawa aka sallama mashi aka ce ana son ganin shi da kayan 'yan sanda da motar 'yan sanda, har yau ba labari. An zagaya kowane police station sun ce ba su bane, ba a san inda yake ba. Kuma har yau ga 'ya'yansa ga matarsa, wasu shekara 5, wasu shekara 7, da yawa wasu ma ina ya kama sunansu, da kayan 'yan sanda cikin iyalinsa cewa ya zo ana neman shi. Ba sai ka ɗauka gwamnati ba ce? To ya bi su 'yan sanda, kowane 'yan sanda sun ce ba su bane, kakaf an bi an bi duk sun ce ba su bane. To wajen wa za a kuma wa za a kama? Amma ranar tashin alkiyama yaya? Ranar tashin alkiyama fa idan ma gwamnatin ce za ta bayyana. Ai ranar lahira akwai kallo, in ka sha za ka sha kallo, in dai baka sha bane to za a sha kallon ka. Eh, amma tabbas akwai kallo. Malam, zan so in ga waɗanda suka kashe Malam Ja'far, zan so in gansu.
Kuma zan so ina nan a tambaye su me ya muku, me ya tare ku kuma da kuka kashe Malam Albani, me ya tare muku? Da kuke kashe malamai, me suka yi muku? Menene laifinsu a wurinku? Malam, ranar akwai kallo. Wannan bayin Allah da ake kwashewa ana cewa sun ɓaci, a neme su a rasa. Ran nan sai kaga wanda suka ɗauke su su fito, in ma wani ya aiko su suka ɗan ba su na kokon safe, duk za su bayyana. Kai malam, ranar lahira akwai kallo. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suna kashe waɗanda suke umarni da kyakkyawan aiki. Ba wani abu ya janyo musu wannan ba face girman kai. Kuma kashe wanda ya yi wa'azi shine ƙololuwa wurin girman kai. Don haka manzanmu Annabi Muhammad yake cewa alkibru batrul haqqi wa ghamtin nasi. Menene girman kai? Ba shi ne ba mutum yana tafiya yana kwambo yana kwambo, ba shine girman kai ba, wannan ujubu ne, jiji da kai. Girman kai shine ƙin karɓar gaskiya, ƙin karɓar gaskiya, yin watsi da gaskiya, da kuma ainihin wulaƙanta mutane. Mutum ya rena mutane, wane ba kowa ba ne, ni ne kowa. To wannan shine girman kai. Allah kai mana tsari da girman kai. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba, man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, wanda a zuciyarsa akwai girman kai ko da ƙwayar zarra ba zai taɓa shiga aljanna ba. Wannan hadisi yana bani tsoro. In dai akwai girman kai a zuciyar bawa, ko da ƙwayar zarra ba zai taɓa shiga aljanna ba. To mafi girman girman kai, mafi yawan girman kai shine mutumin da zai ga ya dace ya kashe malami, ya dace ya kashe malami mai wa'azi. Allah ya gyara zuciyarmu. An samu daga Ubaidata ibn al-Jarrah, Allah ya kara masa yadda, ya ce qultu ya Rasulallah, nace ya ma'aikin Allah, ayyun nasi ashaddu azaban yawmal qiyama? Yace ya ma'aikin Allah, wane mutum ya fi tsananin shiga azaba ranar tashin alkiyama? Duk mutane a lahira azaba daban-daban, amma wa ya fi tsananin azaba ranar tashin alkiyama? Kala, sai annabi ya ce rajulun qatala nabiyyan, mutumin da ya kashe annabi. Mutumin da ya kashe annabi, ko da shawara, ko ya ba da makami, ko ya taimaka akai, in dai mutum yana da hannu wurin kashe wani annabi, ranar tashin alkiyama ba wanda ya kai shi tsananin bala'in ukuba. Allah ya tsare mu. Rajulun qatala nabiyyan, mutumin da ya ɗauki hannunsa ya kashe annabin Allah, shine ashaddu azaban yawmal qiyamati. Aw man amara bi ma'rufin wa naha anil munkar, ko wanda ya kashe wanda ya wa'azi, ko dai wanda ya kashe annabi, ko wanda ya kashe mai wa'azi. Wanda ya fi kowa azaba ranar tashin alkiyama, mutumin da ya kashe annabin Allah ko ya kashe malami mai wa'azi. To kaji yanzu waɗanda suke kashe malamai, ƙila wannan labarin da ake faɗi suna ji, kuɗin da aka ba su sun kashe. Waɗanda suke nan a kisan Malam Jafar suka ce motoci ne manya-manya, nan da nan suka hau babban titi suka tafi, tun da asuba ne da duku-duku ana sallah asuba. Mutum yana gaban ubangijinsa yana bautawa Allah. Malam Albani ya dawo karatun littafin Sahihul Bukhari, ya karantar da mutane sunnar Manzon Allah. Yana tare da matarsa, yana ce musu wannan mace ce ba ta da laifi, ni kuke nema. Suka hada da matar, suka hada da ɗansa, suka hada da shi kansa, saboda suna ganin ya tare musu wani abu a duniya, ko ya tare musu wani abu a duniya, to ya bar muku duniyar, ku ci daɗi, ku ci abin da za ku ci. Malam Jafar fa bai sallama sallah ba, yana tsakiyar sallah, tsakaninsa da sujada da sake masa harshashi ‘yan sakanni ne kawai. Wanda ya ɗago da goshinsa daga ƙasa yana wa Ubangijinsa sujada a gaban Ubangijinsa, kai Allah da haƙuri yake. A cikin ɗakin Allah, masallaci, ɗakin Allah.
Ka ɗauki makami ka harbe shi. Nawa za a baka? Nawa za a baka? Shekara nawa za su yi maka? Yanzu saboda raba malami da ransa, a tanaji motoci jifa-jifai Prado, a tabbatar suna lafiya, a zuba musu mai, a yi musu sabis yadda kar su ba da matsala, a nemi makami, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, don dai a cimma buri ɗaya, raba malami mai wa'azi da duniya. To ka ji tambayar da aka yi wa manzanmu Annabi Muhammad. A lahira wa ya fi kowa tsananin azaba? Annabi ya ce wanda ya kashe annabi, wanda ya ɗau hannunsa ya kashe annabin Allah, wanda ya ɗau hannunsa ya kashe malami mai wa'azi, ya fi kowa tsananin azaba ranar tashin alkiyama. Sannan idan alkiyama ta tsaya, ‘ya'yansa za su tambaye ka, me yasa ka mai da mu marayu, ka raba mu da mahaifinmu? Ya Allah, muna da kes da wannan. Yaya almajiransa ma su taso, masoyansa su taso, danginsa su taso, matansa su taso. Kai mai kashe malamai, kana da kes a gabanka iri-iri, akwai kes. Allah ka tsare zuciyarmu, ka gyara zukatanmu, ka tsare mu daga ainihin kashe wani. Allah ka tsare hannayenmu daga kashe mutane. To bayan annabi ya faɗa masa haka, thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya karanta masa wannan aya: innal ladhina yakfuruna bi ayatillah, lalle waɗannan wa'anda suke kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin, suke kashe annabawa ba da haƙƙi ba, wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nasi, suke kashe waɗanda suke wa'azi suna umarni da kyakkyawa cikin mutane. Allah ta'ala ya ce fa bashirhum bi azabin alim, tun nan duniya kai musu bushara da azaba mai girma. Don haka waɗanda suke kashe malamai, waɗanda suke kashe masu wa'azi, Allah ya ce mu yi muku bushara tun nan duniya da azaba mai girma, azaba mai raɗaɗi. Muna muku bushara da azaba mai raɗaɗi tun a nan duniya, kusan da haka, in dai kana da hannu wurin kashe wani mai wa'azi. To kaji, Allah ya tsare mu. Sun maƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake cewa ya Aba Ubaida, ya kai Abu Ubaida, qatalat banu Isra'ila 43 nabiyan min awwalin nahari fi sa'atin wahida. Annabi yake gaya mai banu Isra'ila, waɗannan Yahudawa da kake gani, rana ɗaya suka kashe annabawa 43. Rana ɗaya fi awwalin nahari, da safe, da safe suka kashe annabi bayan annabi, sai da suka kashe annabawa 40 wato uku. Banu Isra'ila, ai duk wanda kaga Allah ya tsine mashi, to ka je ka bincika, ai dan ta'adda ne. Duk wanda kaga Allah ya tsine masa, je ka bincika. Annabi yake gaya wa almajirinsa Abu Ubaida, ya ce ya Abu Ubaida, da safiya ɗaya, a cikin awa ɗaya, banu Isra'ila suka yi ta'addanci akan annabawa 43, saboda kawai sun musu wa'azi, suka kashe su nan take. Malam, ba yau aka fara ba. Faqama 170 rajulan min bani Isra'ila fa'amaru man qatalahum bil ma'ruf wa nahahum anil munkar. Nan take aka samu mutum 170 suka yi rijista, suka shiga aikin wa'azi, kuma suka fara wa'azi akan waɗanda suka yi kisan. Ba sun kashe 43 ba, nan take mutum 170 suka shiga aikin wa'azi. Kashe malamai da ake a Najeriya yana sa zuciyar masu wa'azi ta yi ƙasa. Wannan ɗabi'a ce ta masu mugun nufi. Wani lokaci gwamnatoci su suke haka, idan wane baya yi da gwamnatin su sai su halaka shi. Haka ya nuna, haka Ƙur'ani ya tabbatar. Gwamnatoci da yawa, manyan gwamnati. A wani lokaci kuma a'a, ba gwamnatin ba ce kai tsaye, wasu manya ne suna ganin sun girma. Amma in ka ɗauko nan baya-baya, idan ka duba tarihin kashe malamai, Babu wanda ya kai 'yan Shi'a kashe malamai. Duk malamin da ya gagare su a fagen karatu, sai su shirya da za a kashe shi. Inda Allah ya tona musu asiri wanda suka yi a Sokoto na Malam Umar dan Mai Shiya, da suka zo suka kashe shi bayan ya gama karatun magariba, an yi sallar isha'i, suka tare shi, suka harbe shi da bindiga. 'Yan Shi'a suka kashe Malam Umar dan Mai Shiya. Waɗannan 'yan Shi'an da kake gani mugayen mutane ne masu mugun nufi. Suka sa bindiga suka harbe Malam Umar dan Mai Shiya. Aka yi a tara a tara, Allah ya taimaka aka kama guda ɗaya. Da hukuma ta yi bincike, sai aka gano su suka yi aikin kuma su suka kitsa. Allah ya taimaka, lokacin Wamakko ne ko? Allah ya saka masa alkhairi. Ya ce duk inda suke activities a je a rushe shi, kuma baya son ganin su a garin kwata-kwata, domin za su tada masa fitina. Domin idan ɓangaren waɗanda aka kashe Ahlus Sunna suka ce za su maida martani, buzunsu ba za a samu ba, buzunsu ba za a samu ba, mazansu da matansu duk za a kashe su. To kaga duk wanda zai ga dan wane wa'azinsa ya bata maka rai, bari ka kashe shi, abinda za ka janyo shine fitina. Muna ganewa? Idan wa'azin mai wa'azi ya ma, ka ɗauka. In bai maka ba, ka bashi. In bai maka ba, ka bar mai wa'azinsa. Ba laifi ka faɗa in faɗa, ka zo ka faɗa abin da ka yarda da shi, in faɗa abin da na yarda da shi. Masu saurare alƙalai ne, suna da hankali, za su iya gane abin da yake daidai, ko ba haka ba? Amma kisa bai taso ba. Wannan ba shine na ɗaya ba. An taɓa yin irin wannan a Kaduna. Ɗaya daga cikin malamanmu yana karantawa Islamiyya, makarantar matan aure. Rannan an yi rashin sa'a, sauran malamai ba su fito ba, ba su kai ga isuwa ba, shine farkon fitowa. Ɗalibai sun taru a aji. 'Yan Shi'an nan suka zo suka yi masa ƙawanya. 'Yan Shi'a suka yi masa ƙawanya. Da yake Allah ya sa mutum ne wato ƙarfa, mutum biyu a ciki sai da ya karya su. To amma Bahaushe ce sarkin yawa. Sai da suka kai shi ƙasa, suka ɗauki dutse suka buga masa a kai. Kwanansa ɗaya a asibiti ya koma ga Allah. A wannan lokaci malamanmu jira kawai muke a game da za a gama, mu ma mu yi maganin su, ko ba haka ba? Don ba zai yi muka riƙa tsaya mutum riƙa kashe ka ba, tunda su su zama lafiya. To amma malamai suka ce to wannan abin da aka yi, tunda hukuma ta gani kuma ta ce za ta ɗau mataki, kowa ya koma gida ya zauna, mu sa hukuma ido mu gani. Domin shi Ahlus Sunna baya neman fitina, ba aikinsa ba ne. Wannan za mu kawo maka misalai da dama daga cikin waɗanda ake da rekod ɗinsu. Yadda ba Yahude yake da kashe mutane, haka ɗan Shi'a yake da kashe mutane, domin Shi'a daga Yahudanci ta fito. Ana ganewa? Nan ne abin ɗinta, daga Yahudanci. Da haka suke kitsa kisan malami. Aka duba malamin nan yana karatu a masallaci yadda muka taru haka, ɗaruruwan mutane, malamin kadai ake so a kashe tunda yana da security sosai. Sai aka ce a zo wajen karatunsa a tada bam. Aka kashe malamin tare da ɗaruruwan mutane. Yan Shi'a suka yi wannan. Ana ganewa? Ka je ka duba rekod, ka shiga Google, irin malamai da ba sa Shi'a da ake kashe su a ƙasar Iran, da irin kisan kai da suke, extra judiciary killing da suke yi, ba ruwansu da bin doka. Kashe malami don ya gagare ka a gidan karatu, wannan baya warkar da kishirwarka. Don malami ya gagare ka a gidan karatu, shi yasa za ku ga wasu malamai a yanzu sai an ba su tsaro mai ƙarfi, fitattun malamai. Ana ganewa? Yawwa, in ba haka ba mutanen nan kashe su za su. Saboda daga yanayin kalamansu za ka gaida suke ƙiyayya da malaman addini. Su dai ba su da masallaci, ba su da makaranta, ba su da matsuguni, inda suke da shi kawai shine fitina. Allah shiga da zuciyarmu. Kashe malami baya maganin matsala. Ana fahimta? Kashe malami bai magance abin da yake damunka. Shi malami aikinsa shine wa'azi, ya faɗakar, idan aka yi kaza fa kaza zai biyo baya. Ana ganewa? Kuma da yawa abin da malamai suka gaya mana a baya muka ƙi saurare, bai faru da mu ba. So nawa malamai suna ce mana in kun aikata abu biyar, abu biyar zai same ku. Yanzu a cikin biyar ɗin muke, kuma biyar ɗin suna samun mu, kuma suna gasa mu yadda ya kamata.
Ko ba haka ba? To ai annabi ne ya faɗa, shi malamin isar maka yayi, ya fassara maka ne a madadin annabi. Shi yasa ake ce malamai magadawa annabawa. Gado ba kuɗin su ba, suna gadar aikin su ne da irin tsangwamar da ake musu, sai malamai su gaji wannan aikin. Shine suke yi. Sai kuma almajirai, almajiran malamai. Don haka ba a kashe malami, sai dai idan mutum shine ya tado da fitina, to wannan kaga dole ba za a sanya masa idanu ba. Ko ba haka ba? Yawwa, kamar wancan da aka kira shi a waya ana ce mishi yaranka sun tare wa shugaban sojoji hanya. Kiran shi aka yana ta ce ai ku kuka tsokane su. Kaga wannan gaɓonci ne da rashin iya magana. Shugaban sojoji fa ake magana. Shugaban sojan nan fa da ka gani duk wahalar duniya ya santa. Tun yana cadet ya wahala, aka bashi wahala, sai a wayi gari wani faran kaya ya zo tare mishi hanya. Anya an nemi a zauna lafiya. Ce yanzu ga waya, gafata malam, kawai ka ce ma yaranka su tashi su yi haƙuri su ba mu hanya mu wuce, ba faɗa ba ne tsakanin mu, wucewa muka zo yi. To amma Bahaushe ya ce bari ba ta magani, inda rabon me a sha wuya. Ce yanzu ba abin da zan iya yi tunda kun riga kun harzuka su, ku kuka tsokane su. To tunda ya yadda a dan buga a gani sai a buga, ba su ba shi abin sai da ya shafai. Shi yasa Allah ta'ala ce ku ji tsoron fitina wanda in ta taso ba ta shafa wanda ya jawo shi kadai. Abin bai shafe shi ba. Yara biyu aka kashe masa ko uku ne masu digiri a wannan rikicin. Soja malam, wallahi malam ina soja kace za ka taɓa ni zan casa ka wallahi. To me gwamnati? Wallahi ina soja, in dai ni soja ne da irin wannan mukamin ne, wannan wahala na kai wannan inda na kai, wannan wanda bai san komi ba ko farauta bai saba zuwa ba, wallahi bai taka ni, sai dai duku duku zan yi da shi wuce. Ai ba a rena hukuma. Idan aka rena soja wa ya rage? Eh? Akwai ran da gwamna fa yana yawo sai dai canja hanya, wallahi alazim. Gwamna sai dai gwamna ya canja hanya. A'a, a nan gaba kenan zai sanar da kanshi a matsayin me? Shi da shugaban kasa. To kafin aka haka gara su gurgunta shi. Duk wanda zai tada fitina a yi maganin sa. Mu muna goyon baya 100%. Duk wanda zai tada fitina a yi maganin sa. Gwamnati ta yi maganin sa. Kowane ne, saboda al'umma ta zauna lafiya. Ba zai yiwu ba. Ba a haka, kuma wannan ba musulunci ba ne. Ka riƙa sauraron comment a nan Abuja in suna wannan fitinan, arna a gidan sama, na dem, na Muslim Shiite, na dem they make trouble. Ba haka suke faɗi ba? Ana ganin kamar tare muke. Alhali ba haka ba ne. Mu ba haka musuluncin mu yake ba. Ba inda aka ce ka je coci ka tada fitina, ba inda aka ce ka je masallaci ka tada fitina, ba inda aka faɗi haka. Idan kana da matsala da gwamnati, ai kana da shugabanni, sai su je su zauna da gwamnati, sai ku nemi lauya. Da suka ƙi bin ƙa'ida suka sha kashi, daga baya ba lauyoyi suka fiddo su ba? Ashe ka san doka kuma ka san masanin doka. To da can me ya hana ka bi wannan hanyar? Eh? Duk wanda ya ce ‘yan wiwi su zai sa a gaba a cikin tafiyarsa suna rashin mutunci a gari, to wata rana sai sun jangomo abin da shi ma ba zai tsallake ba. In banda Allah ya sa kwanan shi na gaba, shi ma da bai tsallake ba. Malam, yaran sojoji a ci gaba da ba da ladabi. Duk wanda ya bai barin ƙasa ta zauna lafiya, a ladabtar da shi. Wallahi ni ina goyon bayan hukuma wajen ladabi, dan akwai fitinar da in ta taso Allah kaɗai san ƙarshen ta. Bai yiwa wani mutum ɗaya ya naɗa kansa gwamnati bayan ga gwamnati. A ce wai gwamna zai wuce, a gaya wa gwamna ba hanya, kuma gwamna ya ce kwambai a juya. A ba ni ba ne gwamna wallahi. In ni ne gwamna wallahi ina mai tabbatar maka duk wanda ya tsaya zan ce a tabbatar wurin ba ko kaza babu, wallahi haka zan yi. Shi yasa akwai wasu mutanen da ire-ire na gara kan mu samu abin nan jagoranci. Bai yiwa wani a ce ana gwamnati kana gwamnati, gwamnati cikin gwamnati bai yiwa, gwamnati ɗaya ce. Shi yasa Ibnu Taymiyya yake cewa in zauna ƙarƙashin gwamnati mai zalunta ta shekara 60 ya fi mun a ce rana ɗaya ba gwamnati, domin ɓarnar da za ta biyo baya tana da yawa. Zaɓaɓɓen gwamna wanda aka zaɓe shi ya rantsuwa yana gwamna, ka ce ba abin nan wurin. Duk wannan ba asbab ba hanya bace ta neman fitina. Kuma wannan fa wai ana yi ne da sunan musulunci jama'a. In shine matsalar fa, da sunan musulunci. Me kake nema kuma wani sako kake so ka isar? Ka Faɗa mana saƙonka mu ji me kake so ka faɗa a duniya. Hatsabibi ne kai, fitinan ne, ko menene saƙonka? Wa'innan masifu Allah ya kawo mana ƙarshen su. Kuma ƙara jan yara ake yi, wasu ma daga ƙauye ake kawo su. Kwanan baya da suka yi hatsaniyan nan, soja suka fasa su, wallahi sai ga su cikin gidan matan aure. Akwai wanda an shanya kayan mata, ya ɗauki skirt ya saka, ya dai samu ya rufe wannan bakar rigar. Skirt ya ɗauka ya yafa. Suna roƙo a nuna musu hanya. Ba dan da ke gaya muku ba, da safe na fito zan yi tafiya za ni Kaduna, sai na tadda su a daidai wajen shiga mota a Dutsen Alhaji. Mutum takwas jina-jina, wani an karya shi, wani an harbe shi, an ɗaure da tsumma. Ga su nan sun zo suna ciniki da wani mai mota zai mai da su state ɗinsu. Kaga ya nuna daga waje suka zo. Ana ta ciniki, na kira shi gefe na ce, kai kana da hankali? Yanzu waɗannan jiya sun yi faɗa da gwamnati kuma an ji masu wannan raunin. Yanzu idan aka gan su a motarka aka kama ka, kafin 'yan uwanka su fidda kai cewa ba cikin su kake ba, lokacin an canja ma kama. Kai ko ba haka ba? Sai ce ko gaskiya ne malam, na gode. Na ce a'a, yanzu ba godiya ba, su je su sai mota ga ka dila can. Amma dai nan wurin naku kada wanda ya kuskure ya ɗauke su, don duk wanda ya ɗauke su a checkpoint a ga mutane jina-jina matsala ce. Ko ba haka ba? Ya kamata mutum ya zama yana da hankali. Ka san abin da kake yi, kar ka jefa kanka cikin fitina ka ce kaddara ce. Haka kawai kana wani gari a je a ɗauko ka don kawai a zo a kitsa fitina a Abuja. Da me? Saboda Allah jama'a, ni a zuciyata ina kyamar mutumin da yake tada fitina, kowane ƙungiya yake yi, saboda bai da wani alheri. Kuma wannan abin, hatta matsalar da ake samu tsakanin musulmi da kirista a samu wani crisis, ba buƙatar wannan. Mu babu cin riba aka rikici. Mu da debate ko da tattaunawa ilimi muke cin riba, da haka ake musulunta, amma ba da rigima ba. Ba mu taɓa cin nasara ba da rigima, tunda ba amfani. Idan mun kashe mutum, wani amfani muke samu? Bai cikin aikin mu kashe mutane. Aikin mu shine gamsar da mutane, gamsar da mutane. Idan abin da kake talla na ƙwarai ne, ka zo ka tallata wa mutane mana su karɓa. Amma ka je ka ɗebo ƙauyawa, haka suke yi ba. Kai ka taɓa ganin ran da ahalus sunna suka cika titi? Taron da 'yan ɗariƙa suke na maulidi, ai kuna gani. Sai a yi taron da ba a taɓa yin irinsa ba a ƙasar nan, taron maulidi, kuma a yi lafiya a tashi lafiya. Me yasa? Saboda daga cikin tafiyar 'yan ɗariƙa, daga cikin tsarin tafiyar su ba fitina. Addinin su suke yi gwargwadon fahimtar su. Muna gane wannan jama'a? Suna addini ne gwargwadon yadda suka fahimta. Su kuma 'yan shi'a 'yan tsiraru ne fa, su uku ne a masallaci, amma suna so su firgita masallacin. Sai ɗaya ya tsaya kusurwar gabas, ɗaya ya tsaya kusurwar yamma, ɗaya ya tsaya wuri kaza, sai wancan ce Allahu akbar, sai ce ma ce Allah, sai ka ɗauka su 30 ne, kuma su uku ne. Kuma ba sa tada fitina da polis ko da soja sai a masallaci, sai kuma su shige cikin mutane ko kasuwa, haka suke yi. Wallahi ni ina goyon bayan gwamnati ta casa duk wanda zai tada fitina, kowaye. To kaji kamar yadda ka ji na faɗi wannan, wallahi haka yake a raina. Ina gwamna da ina kujerar gwamna, a ɗauko na mota za a wuce ka ce ba hanya, wallahi zan ci a share hanyar. Duk mai so uwar shi ta haifi wani ya tsaya. Gobe in ka ga wani babba ba ka tsayawa, za ka koyi ladabi. Ai musulunci shi zo da biyayya, ko ba haka ba? Ka duba Saudiya, shugabanninmu na Afirka in suka je, kai na duniya, idan za su yi ɗawafi, duk da wurin babu 'yan ta'adda a zahiri, amma za a baka sojoji girka-girka su tsare ka, sai ka yi mai, sai ka yi ɗawafinka. Mun tafi umara a tawagar samina, tawagar limamai, duk inda za mu sojoji, 'yan sandansu cikin mutunci, saboda tsare darajar malamai masu karatun addini. Haka suke yi a can. Limami haka. Bai yiwuwa a ce wasu mutane su hana mutane zaman lafiya, ba a haka. Kuma wannan yana nan dokar ƙasa, duk da ni ba lauya ba ne, amma na san dokar ƙasa ta tanadi wannan. Idan kaga wani zai dame ka, ka kai shi ƙara. To su suna cikin waɗanda suke da mummunar ɗabi'a kashe mutane, 'yan shi'a. Kuma ba wanda suka fi kashewa irin malami, malamin kuma na sunna. Tama wannan bai sa a daina.
Za mu ci gaba. Akwai abokin karatuna da yana tafiya suka jeho shi a mashin. Yana tafiya an goya shi a mashin, suka bi shi a wani mashin din, suka kamo nan suka abin nan, tun muna matasa suka jeho shi ƙasa. Yana gida sun karya mar kafa, suka sake bin shi gida tun da ya gagare sa gidan karatu. Wani abun fa dole sai an dan watsawa ido, me ake cewa, an nuna mutum cewa lalle fa in yi zai to za a yi, sannan sai ya bari. Idan aka samu gwamnati lakwab lakwab sai su yadda suka ga dama. Mun taɓa yin wani gwamna a Kaduna, wani gwamna, wani Hamid Ali, wani mai jahula gwamna ne a Kaduna, a kawo shi. Hai, wannan Hamid Ali, Allah ya masa albarka. Wato ni ina son in ga mutum namiji da gaske, ba na so in ga namiji kamar budurwa. Bai yi ba. Suka zo kasuwar Kaduna suka tada fitina. Aka je a gaya gwamna a turo jami'an tsaro, ce a da kansa za shi, malam shine a gaba. Suna ta wane ne, Allahu akbar, suna ta wannan ƙarya da suke yi. Kafin minti 30 malam takalma kake gani kawai a ƙasa, babu masu su. Kuma ya ce a bi su duk inda suke, duk inda za a same su a bi su a kawo su. Kai malam namiji ya yi, amma kana shugaba ka bari ana cutar da mutane. Wani addinin ne ya ce ka zo a tattauna da kai, ka faɗi inda musulunci ya ce ka zo mutane na kasuwanci ka tada fitina? Ka faɗi addinin, ka faɗi wurin a musulunci. A ina ne aka ce ka je makaranta yara na karatu a jami'a ka tada fitina, suna tsaka da karatunsu? A ina aka ce ka je masallaci ka tada fitina? Dan sanda ce maka yana kare Kirista, duk wanda ya sa rigar dan sanda yana kare ƙasa ne da dokar ƙasa, ba wani ɓangare ba da wani ɓangare. Su bai yiwa kai ka kama faɗa da shi. Ɗan sandan na ai mu ne da yayyanmu, ko ba haka ba? Ƴan uwanmu ne. Wanda ka ga ya shiga soja ko ɗan sanda, wani ya fito a gidanka, wancan ya fito a gidan wancan, da haka aka haɗa 'yan sanda. Akwai abin ta ba za fa a yarda da shi ba. Don haka ba a son sakaci da laɓu-laɓu wurin hukuma. Da kun samu gwamna mai laɓu-laɓu sai jiha ta lalace. Yanzu ka duba shekara 8 gwamna ya Rufai a Kaduna, ka ɗauka bai yin komi, wallahi zaman lafiya kawai da aka yi mu ya biya mu wallahi. Ana ganewa ai. Sai kowa ya lakwab hawa mala, ai wargi wuri ya samu. Ana son namiji. In kana shugaba dole sai ka zama namiji, in ba haka ba lalace al'amura suke. Kuma ko a gidanka ne in ka bar al'amura suka yi sakwa-sakwa, to malam sai wani ya riƙa ganin shi ma yana iya cewa ga yadda za a yi a gidan. To amma idan ka tsaya sai gida ya tafi, saboda kai ne jagora. Allah ya gyara zuciyarmu. Duk abin da zai sa a ci mutunci na wani, to musulunci baya son shi. Yasa daga cikin abin da musulunci ya faɗa kai akwai mutuncin mutum. Ana ganewa? Mutuncin mutum ba zai yiwu a riƙa cin mutuncin mutane ba. Kuma abu kaɗan zai faru sai ya koma babbar fitina. Mun ga abin da ya faru a Wuse Market kwanan nan, dan abu kaɗan, amma dubi inda aka asarar dukiya da aka yi, asarar rai da matsala. Shi yasa dole gwamnati ta zama tana kusa, duk abin da ya taso a daƙile shi. In ba haka ba zai wuce yadda ake tsammani. Da haka mu muna cikin wanda muna goyon bayan gwamnati. Kuma za ka ce malaman gwamnati ka faɗa, mu muna goyon bayan gwamnati 100% akan yin daidai, a kare rayuka, a kare mutuncin jama'a, a kare dukiyar jama'a. To kaji, duk wanda aka samu da kisan kai, in dai za a samu bidiyo a ce ga waɗanda aka gani suna satar taliya a tirela, a kama security su zooming a gane wannan ɗan gidan uban wane ne, a nemo shi. Ko ba haka ba? Shi ma wannan gobe in kaga an taliyar gwamnati ko taliyar mutane akan ka je ka sata, a wa mutum ukuba ta gaske. To kaji, su gode wa Allah, ni ba gwamnati ba ne, shikenan. Amma wallahi da duk wanda suka ɗau kwalin taliyar ne sun biya shi. Wallahi jama'a, duk wanda ya ɗau kwalin taliyar mota barayi ne kurum. Eh? A'a, ai gaskiya guda ce. Ita gaskiya magana ake yanzu. Misali, ɗan kasuwa ya je ya ciwo bashin taliya a kamfani, sai aka yi mai dako da motar kamfani, shi kuma bashi aka bashi, in ya sayar ya mai da kuɗi. Sai mutane ba mu kai yunwa da za mu daka wawa ba, wallahi ƙarya ce ake. Ana yunwa ma wallahi ba a kai yunwa da za a daka wawa ba. Ana ganewa? Ba a kai yunwa da za ta sa mu daka wawa. Kuma idan mutum yana neman na ci ne ya tada komada, ya je ya kai kwali 6 gida, ya dawo da gudu yana ɗiba. Haza sarik, wannan barawo ne. Kuma da rana tsaka.
Yanzu fa duk wanda motar shi ta lalace cikin gari sai dai ya nemo 'yan sanda su tsare biya, in ba haka ba za a daka wawa. Kuma cikin musulmai ba zai yiwu mu bari a lalata ɗabi'ar mu ba muna kallo. Ba daidai ba ne sata kaya irin wannan a tirela, shinkafa ne, taliya ne, mai ne, zalunci ne, bai dace ba. Kuma akwai sakacin gwamnati, domin in dai akwai bidiyo an ɗauka sadda ake satan nan, ni ina jami'in tsaro, wa'annan mutanen sai na sa an nemo su, ba za a rasa wanda ya san su ba. In ko na gano guda ɗaya, shi zai kawo man sauran. Kuma babu wanda zan raga mawa ko ɗan wane ne, sai sun mai da taliyan nan cif yadda take, sannan in hukunta su, gobe wani ya ƙara. San abun fa ba daɗi, amma wallahi dole haka za a yi. In ba a yi haka ba, wata rana gidanka kana zaune wani zai daka wawan gidanka wallahi, da abin da ke cikin gidanka. To kenan yanzu ina gwamnati, ina aminci? In ka ga mutum da arziki ko gidan shi ya taɓo sama, ina ruwanka? Kai ma ka je ka nema wurin Allah. Yanzu mutumin nan aka yi mashi wawa a nan Abuja sama da miliyan 200 kuɗin mutane, yana kawo shinkafa ci riba, nan aka daka nan wuraren Karo ko Karmo ne aka daka mai wawa, aka kwashe mar shinkafa. Ai kun dai gani har a BBC. Wannan ya daidai da musulunci? Kuma wai idan an faɗa mu ce cewa an zage shi, malaman gwamnati ko malaman shaidan za ka ce ka je ka ce. Amma dai wannan abun ba daidai ba ne, kuma ba zai yiwu al'ummar mu tarbiyyar ta lalace a yi shiru ba. Wannan shine kuke ji a ce laifin malami, saboda wannan rashin tarbiyya ne, ba a san mu da rashin da'a ba. Wannan irin halin an san shi a Legas, an san shi a Anambra da yankunan waɗancan shekara 30 baya haka suke. Mota ce haɗari su kwashe kayan cikinta, saboda ba su da addini, ba su da tarbiyya. Amma wallahi mu yanzu ne abin yake zuwa mana, kuma ba ci gaba ba ne. Ka ɗauko halin banza ka kawo mana, ba ci gaba ba ne. Wai kuma dan malami ya yi wa'azi akan yan bola bola na kwashe kayan jama'a, ya ce aje a kashe malam, a kashe shi. To je ka kashe shi, sai mu ga abin da za ka yi. Ko kuwa ya saba ƙungiyarka, a kashe shi. Wannan kalmar ta fita bakinka, nan gaba ka ƙura mutane su ma sai su kashe ka. Allah ya gyara zuciyarmu. Abubuwan sai dai haƙuri, amma ba su yi mana daɗi. To kaji, wali hadha lamma an takabbaru anil haq, wannan ne ya sanya lokacin da suka yi girman kai akan gaskiya, suka ƙi karɓawa, stakbaru, suka ainihin yi girman kai, qabalahumullahu ala zalika bi dhullati was sagar fi dunya, sai Allah ya ɗora musu kaskanci da ainihin zama koma baya a duniya, su waɗancan Yahudawa da Nasara, wal azabil muhin fil akhirah, Allah ya musu tanadin azaba a lahira. Allah ta'ala ya ce ulaika allazina habitat a'maluhum, waɗanda suke kashe annabawa, suna kashe malamai, suna kashe masu wa'azi, Allah ya ce su ne aikinsu ya lalace nan duniya, wal akhirah, aikinsu ya lalace a lahira, wa ma lahum min nasirin, Allah ta'ala ya ce ba su da wani mataimaki wanda ainihin zai wato ainihin taimaka musu. To abubuwan suna da yawa, amma wannan gaba ya kamata mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Da hikima.
Amin wa iyyakum.
Malam, ya halatta wanda ba musulmi bai ɗauki Alƙur'ani? Dan za ka ga researchers na bincike a kan Alƙur'ani kuma ba musulmai ba ne.
Eh, haka ne. To abin da yake ciki, mafi yawan su ko sun ɗau Alƙur'ani ba su iya karanta shi. Wanda za su ɗauka shine translation. Shi kuma translation ba Ƙur'ani ba ne. Za ga wani transliteration da translation ba Ƙur'ani ba ne. Wato shi translation aqrabul ma'ana ne. Wato wata ma'ana ce mafi kusa da wani ya gane yake dan kawo maka. Amma shi Ƙur'ani in kana so ka san shi, kawai ka san Larabci, ka san ilimin shi, ka koye shi a wurin malam. Amma duk wani fassara za ka samu bai iya baka abin da Qur'ani yake faɗa, sai dai dan san maka wani abu na idea. So da haka dan sun ɗauki transliteration da translation ba laifi a kansu, za su iya yin dai domin su yi research ne, ba matsala insha Allah.
Sai mai tambaya ta gaba yana cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da fahimta.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, amin wa iyyakum.
Malam, ladan ne idan ya zo ta da ikama sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sannan ya tada ikama. Bayan ya gama kuma idan ya ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aka ce mashi ya daina haka idan ba asali. Sai wani ya ce ba laifi saboda ba dole ba ne, za a iya yin sallah ko ba ikama.
To ala ayi hal, A duk abin da ladan zai yi ko liman ko wani ma zai aikata wani abu a masallaci yana da kyau akwai hujja. Babu ko shakka in za a kira sallah ba a a'udhu billahi ba a yi. In ma za ka yi ka yi a zuciya, amma ba a bayyana. Kawai kana zuwa ne ka fara kiran sallah kai tsaye, Allahu akbar, Allahu akbar, kamar yadda aka yi mafarkinta a matsayin lafazinta yadda ta zo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a koya wa Bilal. So daga cikin abin da aka koya mashi ba bismillah ba a'udhu billahi, iya kiran sallan ne. Sannan in aka ce mai kiran sallah yana kiran sallah, kana faɗin iya abin da yake faɗi. Misali in ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kai kar ka ce wa da wula sharika lahu, ba aike ka ba. Cewa kai faqulu misla ma yaqulu muazzin, irin abin da yake faɗa. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah misla, aka ce iya abin da yake faɗa daidai, kar ka ƙara, ba aike ka ba. Ana ganewa? Ashhadu anna muhammadur rasulullah, kar ka ce sallallahu alaihi wasallam, a'a, cewa aka yi ka ce ashhadu anna muhammadur rasulullah. In ya zo hayya ala sala, la haula wala quwwata illa billah, kar ka ce illa billah aliyil azim, aliyil azim, ba aike ka ba, ka tsaya inda annabi ya tsaya. Wasu mutane akwai son iyawa. Wato idan annabi bai ƙara shi abu ba, to ba dan bai sani ba ne, inda ya tsaya ka tsaya nan, shine addini. An fahimta ai? Yanzu ka ce annabi bai san sallallahu alaihi wasallama ba, bai san wahdahu la sharika lahu ba, bai san aliyil azim ba, duk bai sani ba sai kai. To tunda ya tsaya ka tsaya inda ya tsaya. Sannan wannan kiran sallah, zan ba masallatai shawara kamar irin wannan santa da ire-irenta, so yana da kyau a nemo malami masani ya zo ya tara limamai da ladanai, a yi musu wata ƙwarya-ƙwarya samina da jama'an masallaci, ta yadda al'umma za ta waye akan kiran sallah. Don ba ƙaramin aiki ba ne, ɗaukar shi ake ƙaramin aiki, amma babban aiki ne a musulunci kiran sallah. Ana ganewa? Ofishi ne mai girman gaske, dole a samar da abin wajen alfazu, a iya da ƙa'idojin da za a tsare da sauransu. Mafi yawan kiran sallah da kake gani ƙasar Larabawa a ta yawo da murya, wannan duk bid'a ce, ba a yi. Wanda zai ce ana yi a Makka, to ko Makka aka bid'a mai sunanta? A to bid'a bid'a ce kawai, kowa yi ta, ko mun jan Balarabe inda ya bid'a kawai bid'a yi. Ana ganewa? A zo a karantar da abu bisa ilimi, ga yanda yake, ga lafuzan, duk mu ƙaru gaba ɗaya, amma wanda yake mai ofishin ya zama ya fi kowa riƙewa. Jama'a muna gane wannan? Yawwa. Sannan kuma in za a ɗauki wanda zai irin wannan, a ɗauki wanda ya san abin, saboda in wanda ya san abin ne da duk wannan jidalin bai taso ba. Na malam.
Sai ya ce kuma menene gaskiyar cewa za a iya yin sallah ko ba iƙama?
To wannan karatu suna faɗar shi amma baya da asali. Dole sai an kira sallah kuma dole sai an yi iƙama. Wannan su ne abubuwan da ake yi. Illa dai iƙamar liman na iya yi, ladan na iya yi, kuma wani na iya yi a madadin saura. Yawwa, wannan shine.
Sai mai tambaya ta gaba yana cewa assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Ina hukuncin wanda ya bar sallah da gangan?
Na. Ya bar sallah da gangan kamar ya ƙi yin sallah da gangan? Yawwa. Idan aka zo misali a zahar ka ƙi yin sallah, malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce za ka rama ka yi istighfari, wasu kuma suka ce ba za ka rama ba. Ta fuskar cewa za ka rama su ne jamhuru, majority malamai suka ce za ka rama ka yi istighfari. Sai minority su suka ce ba za ka rama ba, sai dai da yake ilimi ba majority ko minority ba ne, tunda ba siyasa ba ce. Waɗanda suka ce ba za ka rama ba kawai istighfari za ka yi sun fi ƙarfin hujja matuƙa. Allah baya buƙata ka zo gaban shi ka ce za ka sallah bayan ya ce maka inna salata kanat alal mu'mina kitaban mawquta. Idan Allah ta'ala ya ce misali yanzu aikin gwamnati nan ma kusa ta ce maka za a zo 8 a tashi 5, sai ka ce a kai za ka zo 7 na dare ka tashi da safe. In dai ba gwamnatin ta ce ka zo shift na dare ba, in ka zo da dare ina ruwanta da kai? Kun yi haka? Eh? Kai ne ka ɗauki mutum aiki da safe, zai ma gadin safe zuwa dare, sai yana zuwa dare yana yi, za ka biya shi? So Allah ba zai saurari mutum ba. Ana gane wannan? Wannan mutum ne dan uwanka, akadi ne. Shi kuma tsakaninka da Allah ba akadi ba ne, umarni ne. Kai tsakaninka da mutum kun yi ne contract ne. Za ka mun in biya. To in baka mun yadda nake so ba, ba zan biya ka ba. Saboda ka saba mai ka'ida akadin mu. To ina ga wanda shi ya halice ka kuma bai halice ka ba sai dan ibada. Kuma mafi girman ibada ita ce sallah. Kuma ya gaya maka lokaci ya sa. So in lokacin ya zo baka yi ba, suka ce kar ka rama ta. Abinda za ka yi sai ka je ka faɗi gaban Allah a sallah ta gaba, ka nemi Allah ta'ala ya ƙyale ka. Tun da shi kai mawa kai da shi, to yana iya ƙyale ka. In ya so kuma ya maka hukunci. To wannan shine. Amma ni ina goyon bayan fatawa wanda suka ce baka ramawa sai dai ka istighfari ta fuskar hujja, domin in dalili baje kolin hujja ne suke da dalilin da yake gamsasshe a fili. Wallahu a'lam.
Sai mai tambaya ta gaba yana da tambayoyi guda biyu.
Na.
Assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin wa iyyakum.
Malam, menene matsayin karanta suratul Yasin don neman tsari ko don wani ya zalunci ka?
To, Yasin ba sura bace da ake karantawa don wani ya zalunce ka, kuma ba sura bace da ake karanta don neman tsari kai tsaye. Shi Alkur'ani gaba ɗaya tsari ne, amma akwai ayoyin da aka ware, malamai sun yi bayani, irin su amanar rasulu da ire-iren suna nan wanda ake karantawa don neman tsari. Sannan ai akwai zikirin safiya da na yamma don neman tsari. So ka yi abin da annabi ya koyar shine neman tsari. In ba na annabi kai ba, tsarin da kake nema ba za ka same shi ba, domin ka saba wa annabi. Ana ganewa? Abin da annabi ya kawo a matsayin tsari, to ka yi shi, shine tsarin. Ba kai ne zaka ga ya dace a ɗauki Yasin a matsayin surar tsari ba. Ni ba san abin da Yasin ta yi wa mutane ba gaskiya. Eh, da riga an tsorata mutane za a ja maka Yasin waye waye, duk ba wani abin da ake yi, dokoki ne kawai na Allah kamar sauran surori. Wallahu alam.
Sai tambayar shi na gaba yana cewa, malam, menene hukuncin wanda ya kashe mutum da gangan da kuma wanda ya kashe mutum bisa kuskure?
To, wannan dogon magana ne, muna nan za mu kai a cikin suratul Nisa'i, kila in ba bana ba shekara mai zuwa in Allah ya nuna mana. Ana ganewa? Ita Nisa'i hukunce hukunce ne dalla dalla. To daga ciki Allah ta'ala ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, kaga wanda ba dogon magana ba, wanda ya kashe mu'mini da gangan, fa jazaohu jahannam, masaukin shi na farko wutan jahannama, khalidan fiha, nan zai tabbata, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wala anahu, Allah ya tsine masa, wa adda lahu azaban azima. Inda ya kashe mutum da gangan, wannan abu biyar sai ya same shi. Ana ganewa? Yawwa. Amma wanda ya kashe mutum da kuskure, wa man abinda wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an, bai halatta, bai dacewa mu'mini ya kashe mu'mini sai da kuskure. Wa man yaqtul mu'mina khata'an, har ƙarshen aya, fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahli, za a yanta wuya, za a ba da diya, za a yi wannan diya ita ce kusan miliyan nawa ne yanzu? 100 ne ko nawa ne? Ko da ke ni ba bi nake ba. Miliyan nawa? Miliyan 400. Yanzu don Allah da wani zai sha ruwa a mota ya a kashe miliyan 400 a biya mai diya da shi da familinsa. Idan ɗan gidan ku je ya tambaro rigima, duk sai kun biya. In dai kana da gadon shi, to gwargwadon percentage ɗinka a gadon shi, in ya tambaro rigima, gwargwadon yadda za a baka percentage na biya. Sai dai ku sa lokaci, mu ce an baku wata 6 ko shekara 1. Misali miliyan 400 ce, kai wani target ɗinka miliyan 70, kai target ɗinka miliyan 60. Wallahi ba sai gwamnati ta ƙwace mai license ba, ku za ku ƙwace da kanku. Ko ba haka ba? Ba zai biya, familin shi su tsaya mai a biya diya, za a riƙa kashe mutane. Sai aka ce wa in kana min qaumin aduwwun lakum, idan yana cikin makiyanku ne, misali arne ne, muna yaƙi da ƴan uwansa, to kar mu ba su kuɗi mu zuba musu miliyan 400 su sai makami. Sai aka ce a'a, sai dai yan tabaiwa. In dai mun kashe musu ne za a yi diya, to ba za mu ba su kuɗi ba, dai a yan tabaiwa. An gane wannan ko? In kuma yana na tsakanin wanda muke da alkawari tsakanin, duk dai ga hukuncin nan yana da tsawo, magana ce mai tsawo wanda ba zai yiwu a ce sai na yi ta ba, dan magana ce mai tsawo, mu yi haƙuri a kai ayar. Allah ya nuna mana lokacin. Na.
Sai ƙarshe yana cewa wallahi malam ina ƙaunar ka. Sai mai tambaya na gaba.
To malam, Allah ta'ala ya ƙara mana ƙaunar juna, Allah ya sa mana son juna a zuciya. Barakallahu fikum. Na.
Mai tambaya na gaba na cewa malam, akwai dangantaka tsakanin Imam Malik da Anas dan Malik, sahabi da ya zauna a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
To malamai suna cewa suna ne kadai gaskiya. Kawai sunan shi Anas Ibnu Malik, wancan kuma sunan shi Malik Ibnu Anas. Kamar wannan ce maka sunan shi Aliyu Ibrahim, wannan sunan shi Ibrahim Aliyu. Kaga ai kawai tarabu abin nan ne, taraduf ne. Ana ganewa, amma ba wa wani laysa bi darura su zama abin nan ainihin dangi. Wallahu a'lam. Shikenan ko? Wala bismillah.
Sallallahu alaihi اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت.
Sallallahu alaihi wasallam.